Zai tambaye ka idan aikinka cewa kawai kai kana jiran kawai ɗan Hizba ya kuskure ne domin ka saka a yanar gizo-gizo, to Allah zai kama ka a cikin komarsa wadda tafi komai ƙarfi. In ka yi amfani da yanar gizo-gizo, Allah zai yi amfani da ƙarfinsa, ranar gobe kiyama zai kama ka. Mutane su fito a bawa wannan shiri na Hizba taimako. Ya kamata mu sani cewa duk wanda ya ƙi wannan al'amarin ya ƙi addinin Musulunci, saboda umarni ne da kyakkyawa, sannan hani wanda yake mummuna. To menene gaba ɗaya addinin Musulunci? Wannan shi ne ka yi abin da Allah ya ce, ka bar abin da ya ce ka bari, kuma shi ne abin da Hizba take yi. Saboda haka muna jinjina wa 'yan Hizba da irin wannan ƙoƙarin da suke yi, kuma tabbatar musu da goyon bayan wannan gwamnati ta mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Da izinin Allah, dukkanin abin da suke buƙata za a yi ƙoƙari a samar musu. Kwanan nan mai girma gwamna ya sahale a ɗauki ma'aikata 3,100 domin a ƙara a cikin wato dakarun Hizba da muke da su, kuma tuni an kusa kammala wannan abu. Na jin yanzu tantancewa ce ta rage kafin a ɗauka dukkansu. In Allah ya so ya yarda, wannan horon da aka yi, gwamnati za ta ɗauki nauyin da za a zo a horar da su suma wanda aka ɗauka. Kuma dukkan abin da aka samar na yanzu na uniform da takalma da huluna, kamar yadda mai girma ya yi wa Hizban nan, to wayanda za a ɗauka ma za a yi musu haka. Kuma dukkan wani al'amari na inganta wato rayuwa da yanayi na aiki na 'yan Hizba, wannan gwamnati a shirye take da ta ci gaba da bada goyon bayanta. Hizba, kamar yadda aka sani a ko'ina a duniya, ƙasar Musulunci inda aka yi ta, ba ta gwamnati ba ce kawai, ta al'umma ce, saboda tsare wato al'umma da kare zuri'anmu da kare al'ummarmu ma daga ɓace-ɓace na duniya. Saboda haka ana kira mutane su ba da gudunmawa. Ko ba da gudunmawa da za ka yi ba sai da kuɗi ba. Duk abin da Allah ya hore maka, ka taimaka wa Hizba da shi. In mutum ya ji irin ayyuka da Hizba, ni in Kwamanda Janar yana gaya mun irin yadda ake zama, maganar warware matsaloli da maganar wannan, mutane sun yarda cewa in ka je Hizba, da yardar Allah za a yi amfani da hukunci wanda ya kamata a warware maka matsalarka.